بل قلوبهم في غمرة من هذا ولهم أعمال من دون ذلك هم لها عاملون. حتى إذا أخذنا مترفيهم بالعذاب إذا هم يجأرون. لا تجأروا اليوم إنكم منا لا تنصرون. قد كانت آياتي تتلى عليكم فكنتم على أعقابكم تنكصون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa wannan masallacin Juma'a na Professor A. Gwandu, inda muke karatun tafsirin Alkur'ani mai girma a kowane yini cikin yinikun watan Ramadan. Yau Litinin, haka ne? 10 ga watan Ramadan, shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Muna nan cikin Suratul Saffat. Jiya mun tsaya aya ta 146, yau za mu tashi ta 147, wa arsalnahu ila mi'ati alfin aw yazidun, amma kuma karanta mana wa inna Yunus laminal mursalin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن يونس لمن المرسلين إذ أبق إلى الفلك المشحون فساهم فكان من المدحضين فالتقمه الحوت وهو مليم فلولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون. فنبذناه بالعراء وهو سقيم وأنبتنا عليه شجرة من يقطين وأرسلناه إلى 100,000 أو يزيدون فآمنوا فمتعناهم إلى حين.
Wannan kissar Annabi Yunus alaihi salam wadda ita muka tsaya a kan ta jiya, kuma ita ce kissa ta ƙarshe a cikin kissoshin da Allah ya kawo muna a cikin wannan sura. Mun karanto kissa Annabi Nuhu, mun karanto ta Annabi Ibrahim, mun karanto Ismail, Ishaq, mun karanto Annabi Musa da Harun, mun karanta Annabi Ilyas, sannan muka karanta Annabi Yunus. Wannan su ne annabawan da Allah ya ba mu labarin su, kuma a kowane cikinsu sai mu ga kyakkyawan ƙarshe yana kasancewa ga annabin saɓanin mutanen shi da suka ƙaryata shi. A jiya a cikin kisa Annabi Yunus mun karanta cewa na farko Annabi Yunus manzo ne, manzon Allah ne, ya je ya kira mutane ne zuwa ga Allah ba su ansa ba, sai ya tafi ba da izinin Allah ba, sai ya tafi ya yi hushi ya tafi, aka shiga cikin jirgin ruwa. Ya shiga cikin jirgin ruwa da jama'a, jirgin ruwa ya fara tangal-tangal, aka nemi a yi ƙuri'a, ƙuri'a ta faɗa gare shi har sau uku, sannan ya yadda na uku jama'a suka yadda aka sa shi cikin ruwa. Da aka jefa shi cikin ruwa, sai Allah ya sa kifi ya haɗiye Annabi Yunus alaihi salam. Akwai wasu ruwayoyi da ke cewa wani kifi ya koma haɗe wannan kifin, sai kasance yana cikin tsananin ifin volumat kenan, cikin tsananin duhu. Ya kira Allah, Allah ya tabbatar muna don a da can yana kiran shi sadda yana waje, don shi Allah ya fitar da shi, ya fitar da shi a yanzu. A cikin abin da mun faɗi ba jiya shine wannan yana halatta yin ƙuri'a ga abin da ake jayayya. Idan da wani da wani ana jayayya abu kaza, to yana halatta a yi ƙuri'a, sai a ɗauki wanda ƙuri'a ta faɗa ma. Haka Annabi sassan ya kasance idan zai tafiya da matan shi yakan yi ƙuri'a.
Wadda ƙuri'a ta fito sai a tafi da ita. Don haka ƙuri'a hanya ce wadda shari'a ta yadda da ita wajen walwale matsaloli, wajen walwale jayayya. Abu guda ne, dole sai wannan ko wannan. Don haka wannan bai ja, bai saki ba, wannan bai saki ba, sai a ce a yi ƙuri'a. An yi ƙuri'a, duk wanda ya faɗa sai a ce ya ɗauki wannan rabo. Sannan cikin wannan kissa ta Annabi Yunus akwai irtikabu akhaffu dararaini, wanda yake wannan abu ne sananne a dukkan shari'o'i, ba abu ne wanda yake banta daga wannan shari'a. Yanzu ga Annabi Yunus da shi da mutane da yawa cikin jirgin ruwa, jirgin ruwa zai nutse, da ya nutse a yi hasara kowa da kowa. Kaga na farko sai a yi ƙuri'a. Don haka ka a ce an ɗauki wani kawai akan zalunci, wanda ƙuri'a ta faɗa ma, to a irin waɗannan abubuwan ake ƙuri'a, sai a jefa shi. Na biyu, a yadda a jefa mutum ɗaya ya fi jirgin ya nutse da kowa da kowa. Wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci da ya kamata mu fahimta. Idan mun fahimce shi, lamura da yawa za su yi sauƙi. Ba ko da yaushe ba ne ake samun abin da shi a daidai a tafi, a'a, wani lokaci za a diba a ga menene maslaha, sai an yi ɓanna sannan aka kaiwa ga abin da yake shi a daidai. Don haka yanzu sai an yi ɓanna, miya ɓanna? Sai an ɗauki ɗaya daga cikin wanda a cikin jirgin ruwan nan an jefa shi cikin jirgin ruwa, ko kifi ya canye shi, ko ya nutse, ko ya halaka. Don me? Domin jirgin sai ya samu balance, sai ya kasance sauran mutanen ba su tsira ba. Haka lamarin yake, kuma wannan ka'ida ta shari'a ce, haka ake tafiyar da ita. Akan wannan ka'ida ta shari'a ake yin boko a Najeriya. A boko akwai haɗuwan maza da mata, a boko akwai karanta abin da ba daidai ba ne, amma an ce musulmi kai yayi. To ba za a samar da likita musulmi ba, ba za a samar da ɗan sanda musulmi ba, ba za a samar da soja musulmi ba, ba za a samar da kwastam musulmi ba, ba za a samar da jami'an gwamnati musulmi ba. Ɓannar da za ta auku ga musulmi ta rashin samun wannan ta fi yawa bisa ga ɓannar da ake wajen boko. Ina fatan mun fahimta ko? To duk wani abu da ya zo, wannan ƙa'ida ce, irtikabu akhaffu dararaini, irtikabu akhaffu dararaini wajibun shar'i. Hawan darar, cuta wadda ta fi zama ɗan ƙarama, to wajibi ne na shari'a domin a kuɓuta daga cuta wadda take babba. A cikin Suratul Kahfi Allah ya ba mu labarin Annabi Musa da Khidir da suka zo, yasa aka sare jirgin ƙasa domin akwai wani sarki ya akhudhu kulla safinatin gasba, zai zo duk jirgin ƙasa da ya gani mai kyawu zai anshe shi. To da anshe jirgin ƙasa, gara ka hudi naka ya ce wannan ya lalace ba an satai. Kaga an baka da jirgin ƙasa wanda yake hudadde, yafi a ɓaci jirgin ƙasa ya kasance baka da shi gaba ɗaya. Don haka jirgin ruwa, da ɓaci jirgin ruwa gaba ɗaya, gara an ƙwace wanda yake, gara an ban maka abinka amma yana da aibu, yana da makala, yana da miki. Don haka dai wannan ka'ida ce babba, malamai sun ɗauko ta cikin wannan kissa Annabi Yunus alaihi salam. Ga ya an yi ƙuri'a, an yadda a jefa mutum guda cikin ruwa, kuma jefa mutum guda cikin ruwa ya fi jirgin ya nutse gaba ɗaya. Sannan cikin wannan abin da muka koya cikin wannan kissa ta Annabi Yunus shine cewa mutum yana tafiya ne bisa ga abin da Allah ya tsaisai da shi, ba a amfani da hankali wajen addini. Yanzu Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kama Annabi Yunus da cewa sai an jefa cikin cikin kifi domin ya tashi Allah bai ce ya tashi ba, ya tafi Allah bai ce ya tafi ba. Don haka mutane suna tsayawa inda Allah ya tsaye da su. Bai cewa na kira su zuwa ga Allah ba su yi ba, don haka na yi fushi na tafi. Sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kama shi, sai Allah ya sa shi cikin cikin kifi domin ba Allah ya ce ya tafi ba. Don haka mu dinga tsayawa. Sannan kuma waɗannan mutane ashe Allah yana nufin shiriya da su. Don haka sai Allah ya ce bayan ya fito, Allah ya fi san mai yaqtin, ya fi san mai yakuwa, domin me? Domin ya ɗebi ganyenta ya rufe jiki nai. Ya fito tsirara cikin cikin kifi, sai ya ɗebi ganyenta sai ya rufe jiki nai, sannan ya ɗibe ta yayi abinci da ita da magani. Sai Allah ya ce wa arsalnahu ila mi'ati alfin, sai muka aika shi zuwa ga mutum 100,000, aw yazidun, ko kuma abin da ya fi mutum 100,000. Ya zo ga wasu riwayu cewa 120,000, 130,000 daga magabata kamar Abdullah bin Abbas da wasunsu. Haka aka aika shi cikin alƙarya wadda take da mutum 100,000. Wasu malamai sun ce wata alƙarya ce daban ba waccan ba, waccan sun yi imani. Wasu malamai suka ce ita dai ce. Da ya koma ya iska sun yi imani, saboda kafin ya tafi abin da ya musu, ya yi musu alƙawalin azaba cikin kwana 3 in ba su imani da shi ba. Ya san Allah zai karɓa mai, sai ya tafi. Jin tsoron azaba sai sa suka yi imani. Sai sa suka yi imani. Da suka yi imani, ko da Annabi Yunus ya dawo sun yi imani, sai kasance duk jama'ar da aika shi inda suke sun yi imani. Sai Allah ce fa amanu bihi, Sai suka yi imani da shi, mutane Annabi Yunus. Famatta'nahum ila hin, sai muka jiyar da su daɗi zuwa wani lokaci. Halakar da su da muka alƙawarin za mu yi, sai muka ɗage musu halaka, ya kasance imanin su da Annabi Yunus ya sa Allah ya ɗauke musu halaka. Kuma kafin wannan al'umma, kafin al'umma Annabi Yunus, ba a taɓa wata al'ummar da aka ce za a saukar mu halaka ba sannan aka dakatar da saukar da halakar, sai su su ne na farko. Falaula kana min alquruni.
فلولا كانت قرية آمنت فنفعها إيمانها إلا قوم يونس لما آمنوا كشفنا عنهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ومتعناهم إلى حين.
فلولا كانت قرية آمنت فنفعها إيمانها إلا قوم يونس لما آمنوا. Kafin mutane Annabi Yunus ba a taɓa samun wata alƙarya da ta yi imani, imani ya amfane ta ba, sai alƙaryar Annabi Yunus. Lamma amanu kashafna anhum azabal khizi fil hayatid dunya, muka ɗauke musu azabar kaskasci a nan rayuwar duniya ta cewa halakar da su gaba ɗaya, wa matta'nahum ila hin, muka jiyar da su daɗi zuwa wani ɗan lokaci. Saboda haka mutane Annabi Yunus su suka samu wannan na cewa an yi alƙawarin za a azabtar da su, aka ɗauki azabar, shine fa amanu, suka yi imani, fa matta'nahum ila hin, muka jiyar da su daɗi zuwa ɗan lokaci. Zuwa nan isoshin annabawa sun ƙare cikin wannan sura. Dama mun ce ta kasu kashi uku. Kashi na farko yana nuna girman Allah da girman halittun shi na abin da ya halitta, wanda shi ke nuna girma ne na mala'iku da aljannu da sama da ƙasa da abin da tsakanin sama da ƙasa da halittun shi daban-daban na taurari, da yadda yasa ake jifar mala'iku aljannu da su sun tafi sama. Sai sashe na biyu na surar sai ya ba mu muhawara tsakanin manzanni da kafirai, manzannin da aka aiko da waɗanda mutanen da aka aiko zuwa manzanni, da yadda suka yi ta muhawara, kuma ƙarshen lamari Allah ya ba da nasara ga manzanni. Sai sashi na uku na surar da za mu fara yanzu, shi yake magana game da tsarkake Allah daga naƙa'isu, daga abubuwan da aka jingina ma Allah wayanda ba su cancanci Allah ba. Watan surar dukkaninta tauhidi take karantarsuwa da uslubi daban-daban. Don haka sai Allah ya ce fastaftihim ali rabbikal banat.
فاستفتهم ألربك البنات ولهم البنون أم خلقنا الملائكة إناثا وهم شاهدون.
Allah ya ce fastaftihim, ka neme su fatawa mutanen Makka, ka tambayi su ka ce ali rabbikal banatu, yanzu Ubangijinka shi adda ƴaƴa mata, walahumul banuna, su kuma su adda ƴaƴa maza. Abinda suka ce mala'iku mata ne kuma ƴaƴan Allah ne. To su inda suke suna fifita ƴaƴa maza akan ƴaƴa mata, don haka suna ganin cewa haihuwar ƴaƴa mata na kasa ne, kuma sun yadda Allah ya halicce su, Allah ya halicci mutane, Allah ya halicci sama da ƙasa. Shine Allah ya ce a tambayi su, shin shi Allah ya zaɓan maka ne ƴaƴa mata, su ya ba su ƴaƴa maza? Am khalaqnal mala'ikata inathan, ko kuma mun halicci mala'iku a matsayin ƴaƴa mata ne, wahum shahiduna, alhali suna gani gaba gare su aka yi halittar, bale su san mala'iku mata ne, su gaban su aka halicci mala'iku a matsayin ƴaƴa mata, kuma suka kasance mata ne, kuma ƴaƴa mata na Allah ne. Wannan ba gaskiya ba ne. Sai Allah ya ce me? Ala innahum min ifkihim la yaqulun.
ألا إنهم من إفكهم ليقولون ولد الله وإنهم لكاذبون. أصطفى البنات على البنين.
Ya zaɓi ‘ya'ya mata a kan ‘ya'ya maza. Allah ya ce yanzu Allah ya zaɓi ‘ya'ya mata a kan ‘ya'ya maza, bancin ku a aƙida ku, a tunaninku ‘ya'ya maza sun fi ‘ya'ya mata. Shine asrafal banati alal banin malakum kaifa tahkumun. Me ke damun ku? Ta yaya kuke wannan ɗanyen hukunci? Ku ce ga abin da ya fi, amma kuma Allah shi ga abin da ya ɗauka, Allah ya ɗauki abin da ke da tawaya. Ala innahum min ifkihim la yaquluna walada Allahu wa innahum lakadhibun asqafal banati alal banina ma lakum kayfa tahkumun.
Afala tadhakkarun, shi yanzu ba za ku tuna ba? Afa asfakum rabbukum bil banina wattakhadha minal mala'ikati inatha. Yanzu Allah ya zaɓan muku ku ƴaƴa maza, ya zaɓan mu kai ne ƴaƴa mata. Asali Allah baya buƙatar ƴaƴa, Allah baya buƙatar haihuwa. To bale a ce ya buƙaci ƴaƴa mata. Allah bai buƙaci haihuwa ba. Ku da ke da tawaya kuka buƙata a ce kun haihu, don shi kuke buƙatar ƴaƴa maza domin su taimaka muku. Asali tunanin haihuwa tunani ne na ƙasa da tawaya. Mutum yana son ya haihu domin in ya tsufa ya fala tadhakkarun, shin yanzu ba za ku yi tunani ku gane wannan ba daidai ba ne? Am lakum sultanun mubin.
أم لكم سلطان مبين فأتوا بكتابكم إن كنتم
Littafin ku zo da hujjar ku. Duk wanda ya ce da hujja to aka yi karanta daga littafi. In kuntum sadiqina, in dai da gaske kuke, to ku zo da littafi hujjar ku a rubuce, ku ce littafan da aka saukar kafin ka ne na wanda suka gabata, na annabawan da suka wuce, suka gaya mana cewa Allah yana da ƴaƴa, kuma Allah yana haihuwa, kuma Allah ƴaƴa mata gare shi. To in ba ku da ita, to wannan ƙarya ne. Wa innahum lakadhibuna, ya tabbata cewa mutanen Makka ƙarya suke. Sai Allah ya ce waja'alu bainahu.
وجعلوا بينه وبين الجنة نسبا ولقد علمت الجنة إنهم لمحضرون. سبحان الله عما يصفون إلا عباد الله المخلصين.
Allah ya ce waja'alu bainahu wa bainal jinnati nasaba, sun sanya tsakanin shi da jinna, sune mala'iku. Ana ce musu jinna don ɓoye suke ba a ganin su. Aljannu shi ma don shi ake ce musu, duk abin da ya haɗa jimun da nunun yana nuna abin da a ɓoye. Don shi ake cewa janin, ɗan jariri yana cikin cikin mahaifiya ta in ba a gani nai. A ce aljanna, ko dai waccan aljanna da mu gani ba, ko kuma fadama wadda aka rufe da bishiyoyi da ba a gani abin da a cikin ta. A ce aljinnu, aljani, domin ba a ganin shi. Duk abin da ya haɗa da jinun da jimun da nunun yana nufin abin da ba a gani. Shine Allah ya ce waja'alu bainahu wa bainal jinnati nasaba. Su mutanen Makka sun sanya nasaba tsakanin Allah da mala'iku. Wala qad alimatil jinnatu, haƙiƙa su mala'iku sun sani, innahum lamuhbaruna, su waɗancan da suka yi wannan ƙirƙirar ƙarya za a sa su cikin wutar jahannama. Wannan shine fassara mafi girma wadda malamai suka yi. Akwai wata fassara ta biyu, waja'alu bainahu wa bainal jinnati nasaba, su mutanen Makka sun sanya nasaba tsakanin Allah da aljannu, cewa suka yi wasu ne cikin aljannu, sai kasance Allah tabaraka wa ta'ala amma ya kolona cewa ya aure su, sai aka samar da mala'iku. Haka mala'iku ɗiyan Allah ne, su a iyayensu aljannu a iyayensu. Sai Allah ya ce waja'alu bainahu wa bainal jinnati nasaba, mutanen Makka sun sanya nasaba, dangantaka tsakanin Allah da aljannu. Wala qad alimatil jinnatu, su aljannu da suka yi taurin kai sun sani, innahum lamuhbarun, cewa su za a tuzgo da su cikin wutar jahannama. A wannan fassara ta biyu sai lamirin innahum ya koma ga lamirin hum ya koma ga su aljannu, amma dai wadda ta fi tabbata mu haƙiƙa su mala'iku sun sani innahum lamuhbarun, su wa'ancan mutanen da suka yi wannan ƙirin ƙarya cewa za a sawo su cikin wutar jahannama, za a halitto da su cikin wuta. Sai Allah ce subhanallahi amma yasifun, tsarki ya tabbatar ma Allah daga abin da suke siffanta shi. Wannan siffofin da suka yi mai na cewa ya haihu, ƴaƴa ne ƴaƴa ko ƴaƴa mata ko ƴaƴa mata, duk Allah baya buƙatar su. Allah ya tsayu da kanshi, Allah ya wadatu da kanshi. Don haka ma antum alaihi bifatinina, wannan abin da kuka zo da shi bai isa ya fitinatar da mutane ba, illa man huwa salil jahim, sai wanda shi da ma an yi shi domin ya shiga wutar jahannama, shi ɗaya zai bin ku sai ya kasance kullum muyassaru lima khuliqa lahu, kuwa ya ji sauƙin abin da aka halitta mai, sai kasance abin da bai sai kama hankali ba, abin da bai sai kama tunani ba, ya sa wani ya yarda da shi, ya tafi da tunanin wani. Sai Allah ya juyo ga mala'iku, su ga abin da mala'iku faɗi, su mala'iku bayan suke cewa
وما منا إلا له مقام معلوم وإنا لنحن الصافون وإنا لنحن المسبحون.
Mala'iku su abin da Suke faɗi su ba suke yayan Allah ne. Ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Cikin mu babu wani face yana da wani matsayi sananne. Kowane mu ya tsaya inda Allah ya aje shi. Wasu mala'iku suna sama ta farko, wasu suna sama ta biyu, wasu suna sama ta uku. Wanda a sama ta farko ba su wucewa zuwa sama ta biyu, wanda a sama ta biyu ba su saukowa zuwa sama ta farko. Shine wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Babu wani cikin mu sai yana da wani matsaya sananna wadda nan aka ce ya tsaya. Hadisi ya inganta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abbatis sama'u wa huqqalaha an ta'ubba. Sama ta cika, ta batse, kuma ya cincinta ta cika ta batse. Saboda me? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce laysa fiha mawdu'u qadamin, babu inda aka iya za kafa, illa alaihi malakun raki'un aw sajidun, ba ce akwai mala'ika yana ruku'i ko sujuda. Don haka nan an ka tsaidai sai kamar yadda muka faɗi farkon sura, mala'iku sama suke, aljannu ƙasa suke. Don haka kowane mala'iki inda yake sama, ba yawo suke ba a sarari kamar yadda ɗan adam ya tashi da wannan unguwa ya koma wannan unguwa, kamar yadda tsuntsaye a sararin sama su yi nan, kamar yadda aljannu su kai su kawo. A'a, wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Babu ɗaya daga cikin mu face yana da wani bagire wanda aka sani na aka ce in mala'ika Jibril zai neman wani, ya san inda wani yake, zai ce wani yana sama ta uku, wane cikin mala'iku yana sama ta biyu, wane shi an ka wakkala da ɗiban rai, wane shi an ka wakkala da busa ƙaho, wane shi an ka wakkala da saukar da ruwa, wane shi an ka wakkala da rubuta aikin bayi, wane shi an ka wakkala da tambayar kabari, wane shi an ka wakkala da tsaron aljanna, wane shi an ka wakkala da tsaron wuta. Shine wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Babu ɗaya daga cikin face yana da bagire sananne inda aka aje shi bai wuce nan. Sai mala'iku suka ci gaba da cewa wa inna lanahnu safun, mu ne fa masu yin sahu sahu ɗin nan fa, inda aka aje mu nan muke yin sahu sahu. Athar sun zo cewa a da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi da ba a daidaita sahu sai da aka saukar da wannan ayat, kamar yadda ya zo daga Ibn Jurayj, daga Walid bin Abdullah bin Abi Mughith, ya ce kanu la yasufuna fi salati, sun kasance sahabbai ba su yin sahu sahu a sallah hatta nazalat, har sai da wannan ayat ta sauka, wa inna lanahnu safun, haƙiƙa mu ne masu yin sahu. Da aka tabbatar da mala'iku suka ce suke yin sahu, fasaffu, sai mutane su ma suka dinga yin sahu kamar yadda mala'iku suke yin sahu. Kamun karanta a baya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fuddilna ala nasi bi thalathin, an fifita mu akan mutane da abubuwa guda uku, cikin su ju'ila sufufuna ka sufufil mala'ika, an sanya sahunmu kamar sahun mala'iku. Haka nan Sayyidina Umar radiyallahu anhu yakan karanta wannan ayat idan aka tashi ba da sallah, kamar yadda ya zo daga Abu Nadara, ya zo cikin Ibn Hibban ya ruwaito shi da wasunsu cewa an tashi sallah, Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya ce kana Umar idza uqimatis salatu, Sayyidina Umar ya kasance idan aka yi iqamar sallah istaqbala an-nasa biwajhihi, sai ya fuskanci mutane da fuska tai, thumma qala, sai ya ce aqimu sufufakum, ku daidaita sahunku, wastawu, ku daidaita qiyaman, kuna tsaye, yuridu Allahu bikum hudal mala'ika, Allah yana son ya shiryar da ku kamar yadda mala'iku suka shirya. Suka ce thumma yaqulu, sannan sai Umar ya ce radiyallahu anhu, wa inna la nahnu safun, mala'iku suna cewa lalle mu kai sahu gaban ubangijinku. Ta'akhkhar ya fulan, sai na Umar ya ce ku sai kasance cikin abin da ke kawo saɓani a cikin unguwa, a cikin al'umma, shine rashin daidaita sahu. Sai ya sa sai kaga wani yayi malaifi, wani yayi malaifi, sai kasance an kawo saɓani cikin al'umma. Amma daidaita sahu wajibi ne, daidaita sahu kuma yana kawo daidaituwa tsakanin al'umma, kuma koyi ne da mala'iku. Haka suka ce wa inna lanahnu safun, mu ne ke yin sahu sahu, wa inna lanahnu almusabbihuna, muke yin tasbihi, muke tsarkake Allah. Duk inda muke mala'iku tasbihi suke, tsarkake Allah suke, wasu su sujuda suke yi, wasu su ruku'i suke yi. La ya'suna Allah ma amarahum, ba su saba ma Allah ga duk abin da ya umurce su. Watan Allah ya kawo wannan domin ya nuna su mala'iku sun miƙa wuya, ba irin ku suke mutanen Makka da ke da kangara ba, har kangarar ku ta wuce ku, ku laƙa zuwa gare su, ku ce ‘'ya'yan Allah ne, ku ce mata ne. Wannan gabakin ku aka ji, su gabakin su su cewa suka yi mu ne waɗanda muka miƙa wuya ga Allah, mu muka yi sahu sahu ga Allah, mu ko da yaushe aikin mu shine tsarkake Allah, shine wa inna lanahnu safuna wa inna lanahnu musabbihuna. Malamai suka ce cikin nan ma akwai abin da ke nuna girman Allah.
Surar gaba ɗaya tana nuna girman Allah ne na tauhidi, nuna girman Allah. Ga mala'iku sun yi sahu sahu, kuma sun ce mu iyakanmu mu yi sahu sahu, mu iyakanmu mu yi tasbihi, mu kowane mu bai wucewa daga inda aka aje shi. Wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum, kowa inda aka tsaye sai na yake tsayawa. Yanzu su mutanen Makka su suna ganin girman mala'iku ne, don suke nasabta su ga cewa 'ya'yan Allah ne. Duk abin da ake nasabtawa ga Allah ana ganin girma ne. Don shi ko nasara da ke cewa Annabi Isa ɗan Allah ne, girmama shi suke yi. Su ma mala'iku ganin girman, su ma mutanen Makka ganin girman mala'iku suke yi. To sai Allah ya ce a gaya musu ga yadda mala'iku suke kankantar da kai ga Allah. Su cewa suka inda aka aje mu ba mu ɗagawa nan, cewa suka yi mu sahu sahu muke, cewa suka yi mu tasbihi kawai muke wa Allah, mu ba mu isa mu yi ba sai abin da aka samu. To nuna ma mutanen Makka haka, to yana ƙara nuna musu girman Allah. Allah ya wuce da kuke tunani ne. Kun ɗaga mala'iku da yawa in kuce musu yayan Allah ne, kun yi kusa kusa da Allah, kuna nuna cewa Allah waja'alu bainahu wa bainal jannati nasaba, kun sanya wani nasaba tsakanin Allah da mala'iku. To ba haka ba ne. Mala'iku bayi ne wanda ba su iya wuce inda aka ce su tsaya. Mala'iku bayi ne masu yin sahu sahu, mala'iku bayi ne masu tasbihi ga Allah. Sai Allah ya ci gaba da cewa wa in kanu la yaqulun.
وإن كانوا ليقولون لو أن عندنا ذكرا من الأولين لكنا عباد الله المخلصين.
Fakafaru bihi.
فكفروا به فسوف يعلمون.
Sai Allah ya ce wa in kanu la yaquluna, duk da mutanen Makka sun kasance suna cewa, wata mutanen Makka kafin a aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam suna maƙwabtaka da mutanen Madina, suna jin cewa mutanen Madina suna da littafi, suna jin cewa mutanen Madina an aiko musu manzo, suna jin cewa mutanen Madina suna da wani aji, suna da wani girma fiye da su mutanen Makka. Wa in sai suka dinga cewa wa in kanu la yaqulun, duk da fa wayannan mutanen Makka masu wannan kangara suna nasabta ma Allah iya, suna kin biyan manzo, sun kasance suna cewa law anna indana dhikran min al-awwalina, da muna da ambato irin wanda aka sauka sama mutanen farko, irin abin nan da mutanen Madina ke karantawa suna cewa littafi ne daga Allah, ga abin da aka ce, an ba da labarin mutanen da suka wuce, an ba da labarin mutanen da za su zo, da muna da irin wannan littafi lakunna ibadallahi al-mukhlasin, da mun zan bayin Allah waɗanda aka tsarkake, da mu za mu yi aikin da za mu zan tsarkakakku, za mu yi aikin da za mu fi waɗancan. Haka suka kasance suna yi. Amma da aka aika musu manzo fa kafaru bihi, sai suka kafirce mai, suka busulce mai. Fa sawfa ya'lamuna, Allah ya ce da sannu za su sani. Haka da yana da sauƙi mutum ya cika baki ya ce inda ni aka ba irin dukiyar wane, inda ni aka ba irin mukamin wane, inda ni aka ba irin ilmin wane, inda ni aka ba irin karbuwar wane, wata sai an jarabta shi sai ga ashe ba haka ba ne. Yanzu mutanen Makka mi suke faɗi? Da mu an ka ba kafin zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, da mu an ka ba irin ambato irin na mutanen farko, la kunna ibadallahi almukhlasin, da mun kasance bayan Allah waɗanda za a tsarkakewa, da za mu bi Allah. Yau a ce mu adda manzo, yau mu ce mu adda littafi. Sai Allah da ya tashi sai ya aiko musu manzo wanda ya fi manzon da mutanen da an Madina lokacin suke alfahari da shi, littafi wanda ya fi littafin da Yahudawa ke alfahari da shi. Amma me ya ƙaƙi ba? Fa kafaru, sai suka kafirce, suka kafirce mu wannan littafin. Allah ya ce fa kafaru bihi fa sawfa ya'lamun, suka kafirce mu wannan littafin, da sannu za su sani, da sannu za su ɗanɗana, za su ɗanɗana kuɗar su. Sai Allah ya ci gaba da ba mu labari, ya ce wala qad sabaqat.
ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين إنهم لهم المنصورون وإن جندنا لهم الغالبون.
Sai Allah ya ce wala qad sabaqat kalimatuna li ibadina al-mursalin, haƙiƙa kaliman mu ta rigaya ga bayin mu manzanni cewa la'aglibanna ana wa rusuli. Allah ya ce lalle zan samu nasara ni da manzanni na, riga na gaya musu haka. Haka Allah ya ga ya tabbatar ma manzanni cewa fa su za su nasara. Shine wala qad sabaqat kalimatuna li ibadina al-mursalin, haƙiƙa kalimar mu ta rigaya ga bayin mu manzanni, innahum lahumul mansurun, lalle su ne waɗanda za su samu nasara. Haka ana bugawa tsakanin kafirai da musulmi, tsakanin annabawa da manzanni da waɗanda aka aiko su gare su. Wataran ayi wargada, wataran ma su samu nasara, amma ƙarshe dai to muminai manzanni su Allah ya zaɓa, su Allah zai ba nasara.
Duk da akwai manzannin da aka aiko aka kashe su, to amma dai ƙarshen lamari su za su nasara. Ya an je ranar tashi alƙiyama, in an je aljanna, in an je inda waɗancan za su ciji yatsa su ce da sun sani da sun yi biyayya ga waɗannan manzanni. Don haka Allah ya ce kalimar mu ta rigaya ga bayin mu manzanni, innahum lahumul mansurun, lalle su ne waɗanda za a nasartar suwa. Don shi Annabi sallallahu alaihi wasallam da mushrikan Makka suka je suka ce ya Rasulullah, da mu'minai a Makka suka je suka ce ya Rasulullah, ayi muna addu'a ga abin da muke ciki na wahala na bala'i. Sai ya ce ku yi haƙuri, waɗanda a gabanin ku an kasancewa ana zuwa da ɗayansu a tsaga shi da zartu a raba shi biyu, amma kuma wannan bai kau da shi daga tsayawa ga tauhidin Allah ba. Ya ce lalle Allah zai cika wannan al'amarin, sai mutum ya tafi daga San'ana zuwa Yaman, ba abin da yake jin tsoro sai Allah, da kuma daga Makka zuwa San'ana da ke cikin Yaman ba ya tsoron komai sai Allah da kuma kura ko kuma kerkeci akan dabbobi ne. Wata Allah zai cika wannan al'amarin, zai tabbatar da wannan al'amarin, musulunci zai samu galaba, zai samu nasara, da za a zamar da zaman lafiya da ku daga addinin kunan kuna jin tsoro cikin Makka, za ku kai, za ku yi tafiya zuwa Yaman, za ku yi tafiya zuwa garuruwa da yawa, za ku samu zaman lafiya da kwanciyar hankali, domin Allah ya tabbatar da cewa shi ke da nasara, shi da manzannin shi, shine innahum lahumul mansurun, lalle su ne waɗanda Allah zai ba nasara. Ko yanzu aka fafata tsakanin gaskiya da ƙarya, ba dole ba ne sai gaskiya ta yi kaye nan take, amma dai ƙarshen lamari to gaskiya ita za ta rinjaye. Haka zai yi a fafata tsakanin ƙarya da gaskiya yau, sai ya kasance cewa ƙarya ta yi nasara yau, ko kuma mai ƙarya an bashi an ce shi ya ci a kotu, ko shi adda 'yan sanda, ko shi adda kuɗi, ko shi adda jama'a, sai ya ga yawa wanda adda gaskiya dariya. Ba haka lamarin yake ba, a kwana a tashi gaskiya za ta yi halinta. Allah ya ce innahum lahumul mansurun, lalle su manzanninmu mun tabbatar musu su za su nasara, wa inna jundana lahumul ghalibun, kuma rundunoninmu na waɗanda manzanni ke zuwa da su wurin yaƙi, rundunoninmu na mala'iku da suke zuwa su taimaki mu'mine wajen yaƙi, lalle su ka samun galaba, su ka samun nasara. Fatawalla anhum hatta hin.
فتول عنهم حتى حين وأبصرهم فسوف يبصرون. أفبعذابنا يستعجلون. وأبصرهم فسوف يبصرون. أفبعذابنا يستعجلون. فإذا نزل بساحتهم فساء صباح المنذرين.
Tayyib, sai Allah ya ce fatawalla anhum hatta hin, dan juya ka ba su dan lokaci, juya da gare su zuwa wani lokaci. Ba kayi naka, kayi musu wa'azi, kayi musu gargaɗi, ka karanta musu ayoyi, an nuna musu ayoyi. Don haka yanzu fatawalla anhum, juya ka ba su. Wannan duk yana cikin abin da ke tabbatar da wannan sura suran Makka ce. Suran Makka ake cewa a kauda kai, fa'arid anhum, fatawalla anhum, duk kaji wannan a kauda kai daga gare su, domin suran Makka musulmi ba su da galaba, musulmi ba su da nasara. Don shi waɗannan ayoyin duk da daga baya an saukar da ayoyin jihadi, amma ba shahe su suka yi ba, sai aka bar su nan. Wani lokaci duk lokacin da musulmi ba su da ƙarfi a gari, sai su yi amfani da ayoyin Makka. Lokacin da musulunci yake da ƙarfi, sai ya yi amfani da ayoyin Madina. Don haka a Makka me ake cewa? Fatawalla anhum, juya ka ba da kai, fa'arid anhum, kau da kai da gare su, fa'afu anhum, ka yafe musu, kau da kai. Saboda me? Saboda musulunci bai da ƙarfi. Don haka duk lokacin da musulmi suka samu inda ba su da ƙarfi, sai su yi wa'azi, su yi kira zuwa ga addini, su kau da kai, ko an yi saƙon Allah ko an yi ba daidai ba, saboda ba gwamnatin musulunci ba ce. In gwamnatin musulunci ta zo, musulmi adda ƙarfi, sai su ce to yanzu ko a yi musulunci ko a ba da jizya. Mu za mu kawo zaman lafiya, mu za mu kawo tsaro, mu za mu kawo duk abin da ake buƙata. To ko a yi addinin Allah a ci waɗannan abubuwan a ɓagas, ko kuma a ƙi addinin Allah sai an ba mu jizya. Jizya wadda ita za ta kare jinainanku da dukiyoyinku, da su za mu amfani. Shi musulmi yana da dukiya, za mu anshi zakka, shi kuma wanda ba musulmi sai ya ba da jizya. Haka Allah ce fata walla anhu, ɗan fita batun su, juya baya, ka ba su baya, hatta hin, zuwa wani lokaci. Idan aka yi hijira aka koma Madina, musulunci ya samu ƙarfi, to za a zo har Makka za a buɗe ta. Don haka magana juya a ba su baya wani lokacin bai taso ba. Wa absirhum fa sawfa yubsirun, Ka nuna musu za su gane, ka jira su za su fahimta. Shine ka jira su, in ka jira su na lokaci za su biyo ka da ƙarfi. Sai Allah ce afa bi azabina yasta'jilun. Ka karanta? Ce yanzu azaban mu ne suke wa gaggawa, suna ce a saukar musu azaba, in gaskiya kake ka zo da azaba. Sai Allah ce fa idza nazala bi sahatihim, idan wannan azabar ta sauka a farfajiyar su, fasa'a sabahul munzirin, tir da safiyar waɗanda ake wa gargaɗi ba su ji ba. Watan Allah yana istidraji, Allah yana talaliya, Allah yana talala, yana jan mutane, Allah yana wa mutane ɗarmin ragon layya, a wa mutane talala. In an ce ku bi ba ku bi ba, nan take aka saukar da azaba ba. A'a, ana jira ɗan lokaci, in ba ku yi ba sannan azaba ta zo. Don haka wannan hadisin da aka ji yaƙin Khaibar, kamar yadda mun karanta shi a nan cikin Sahih Muslim, haka yana cikin Musnad Imam Ahmad. Imam Ahmad ya ce haddathana Rawhun qala haddathana Sa'id bin Abi Aruba an Qatada an Anas bin Malik wa an Abi Talha radiyallahu anhu qala lamma sabbaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Khaibar, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sauko Khaibar, wa qad akhadhu masahiyahum, sun ɗauki kayan gonarsu za su je, mutanen dabino ne, wagadau ila uruthihim, sun tafi zuwa ga shukokinsu na dabino, wa ardihim, da gonakinsu. Falamma ra'aw nabiyya, lokacin da suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, nakasu mudbirina, sai suka soke kai suka dawo da baya da baya. Faqala nabiyullahi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahu akbar, Allahu akbar. Sai karanta wannan aya ya ce inna idza nazalna bi sahati qaumin, mu in mun sauka a farfajiyar mutane, fasa asbahul munzarina, tir da safiyar waɗanda aka gargaɗi. Ba mu yi ta gargaɗin ku mutanen Khaibar, an yi muku haƙuri, watan ba nan take da an ce ku yi ba ku yi ba azaba ke zuwa, an ce ku yi ba ku yi ba, an ce ku yi ba ku yi ba, mun yi ta biyar ku ba ku yi ba, to yau ga Allah ya kawo mu a garin ku, yau babu matsera, yau babu mafaka. Sai Allah ya ce mai wata walla anhum hatta
وتول عنهم حتى حين وأبصر فسوف يبصرون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Kaga sura kamar da muka faɗi ta rufe da tsarkake Allah daga naqa'is, daga wasu siffofi waɗanda ba su cancance shi ba. Don haka gobe za mu tashi wata walla anhum hatta hin zuwa ƙarshen sura, saboda yau muna da neman taimakon marayu wanda tun ɗazu aka tsaisan saboda mu fara neman taimakon marayu. Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya shafe cikin zukatanmu, ya shafe cikin zuciyarmu. Yau muka ce za mu fara neman taimakon marayu ko? So jiya da muka faɗi account number nan, wasu sun yi ta turowa, an samu wajen 200,000 da wani abu. Don haka suna nan cikin account. Yau za a ci gaba da nema, za a nema nan, za mu ji abin da aka samu, kuma za mu saki account number. Insha Allah za mu ci gaba da tara zuwa 20 ga wata abin da muka tara, kuma insha Allah za a ba wa'annan marayu. Allah tabaraka ta'ala ya sa a yi saboda shi, Allah ya sa mu samu fiye da abin da muka saba samu shekarun da suka wuce, kuma Allah ya ba duk wanda ya bai, Allah ya saka mai da alkhairi, kuma Allah ya ba da ikhlasi wajen bai, kuma Allah ya sa abin da aka bai ya amfani wa'annan marayu. Don haka lokacin da muke ake karanta tambaya sai kasance ana yawo da wa'annan akwatin ana neman wannan taimako. Bismillah.
To kahin kiran tambayoyi, an tsara cewa duk wanda ya je neman taimako ya zama yana da tak saye. Cikin wanda za ba taimako su zama saye da tak. Ka a ba wanda bai da tak. Wata ɓoye Allah ta aiko taimakon marayu naira 10,000, tana neman asar cikin addu'a, Allah ya biya mata bukatun ta na alheri. Bala su su. To mai tambaya ta farko yana cewa malam, mutum ne ya yi wasa da iyalinsa har ta yi maziyi amma ba mani bace, shin ko wannan yana wajabtar mata da wanka?
Fitan maziyi bai wajabtar da wanka, bai kare azumi, amma yana kare alwala. In ana azumi bai kamata a yi wasa da take kai ga fitar maziyi ba, domin kada ta wuce zuwa ga abin da ya fi shi girma sai azumi ya kare.
Amma dai fitan mazi bai wajabtar da wanka, yana wajabtar da alwala. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari da Muslim daga Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, ya ce shi mutum yake mai yawan fidda mazi, sai ya tsammanin fitar da mazi yana sa a yi wanka, sai ya dinga wanka har sai da bai ne ya tsage. Sai ya aika Miqdad ibn Aswad ya tambaye mai Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda shi yana auren diyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana jin kunya ya mai irin wa'annan tambayoyi. Ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce a'a, iyaka ya wanke inda maziyin ya fita ya yi alwala. Za ka fitar da maziyi bai sa wanka, kamar da wani hadisi yake nuna, bai wajabta wanka. Wallahu ta'ala.
Na'am. Sai mai tambaya ta biyu na tambaya shi kuma akan shi ma magana ta iyali ce, cewa ya sadu iyalinsa, bayan ƙare saduwa da iyalin sai jinin al'ada ya zo, amma bai san da zuwan jinin al'ada ba, kuma ya zo ne yana cikin saduwa da iyalinsa. Shin ko akwai laifi, akwai zunubi akan haka?
Babu laifi idan lokacin da ya bai san akwai jinin ba, ko kuma babu jinin lokacin da ya fara, babu laifi, wallahu ta'ala.
Wannan yana cewa malam, mutane da suke cewa Allah ka ba mu kai ya bashe mu, ko haka na halarta?
Ban sani ba. Ban sani ba. Addu'a ya kamata lafazin ta kasance da wakifi, kuma bai kamata lafazin ta kasance da wasa ba da istizai, amma wannan lafazin yana halatta bai halatta ban sani ba. Wallahu a'lam.
Na'am. Wannan ce a shekarar da ta wuce na yi ma dokta tambaya game da yin mafarki ina azumi kuma da rana. Kamin dokta ya bani ansa sai ya roƙa min Allah ya hore min abin da zan yi aure. Ya ce to alhamdulillah, ina kyauta zaton Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi addu'an malam, saboda a halin yanzu an sami rana bayan sallah insha Allah. Bayan haka don Allah dokta, ina neman ka kasance cikin waliyan da za su karɓa auren. Ya ce zai kawo invitation bayan sallah, yana godiya da addu'ar da kai mai kuma Allah ya karɓa.
To masha Allah, yadda ni zan cikin waliyan da nika ina ka shi ba za ka iya. Kaga wancan saja'u ma baya da kyawu ga addu'a. A saja'u ka saja'il jahiliyyati wa kahanatiha, da Allah ka ba mu kakka bashe mu. Saboda me? Saboda irin wannan yana sa sai ya kasance abin da ake kasadi shine a burge mutane da magana, ko magana ta yi daɗi. To ko addu'ar larabci ana ta yin haka da kuma duk babu kyawu. Kasadi ga addu'a shine a yi tabarru'i, a ƙanƙantar da kai, a koma ga Allah, a roƙi Allah. Don shi mai addu'a ba sai ya kula da ƙa'idodin nahawu ba, ba sai ya kula da ƙa'idodin larabci ba, ba sai ya tsaya kula da rufu'a da fataha da khabda, ba duk sai ya kula da wannan ba. Abin da ake so zuciya ta ta kare ga Allah, ya tabarru'i, ya kankantar da kai. Da haka Allah ka ba mu kakka ba shi mafi yawa ba zai yi a matsayin addu'a ba ne. Tare da cewa har yanzu ina nan akan cewa ban san hukuncin lafazin ba, sai dai ban ba da mutum shawara ya yi amfani da irin wannan. Kai da za a samu rana, muna roƙo Allah ya sa albarka, Allah ya tabbatar, Allah ya sa a yi aure. Kuma in ina nan insha Allah zan tafi. Duk wanda ya gayyata lalura ta ina nan ina tafiya. In ban nan ne babu yadda zan yi. Wasu mutane suna ganin laifi na in ban tafi lalurar su ba ban gari. To kaga in ban gari babu yadda zan yi, amma dai ina gari duk wanda ya gayyace tashi ina tafiya. Don haka in aka tashi ka biyo ta hannun Malam Hassan, ka gaya mai kai ne wanda ka aiko invitation, insha Allah zan tafi, wallahu ta'ala.
Wanda ce da Allah yana neman an samu wannan tambayar saboda yana cikin damuwa, kasancewar tana da alaƙa da imani. Ya ce ya kasance duk ya yi wani aikin alheri ko ya yi wata sadaka ko kyauta sai ya dinga jin daɗi a rayuwa ta yi. Kuma idan ya yi wani aikin alheri aka yaba masa sai ya dinga jin daɗi. Idan ya ba mutum kyauta ko sadaka ya ji daɗi, shi ma sai ya ji daɗi. Idan kuma ya ba mutum kyauta ko sadaka bai yi godiya ba, sai ya jiran shi ya ɓaci. Ya ce Allah wannan yana cikin riya? Kuma malam da Allah ina neman a sa ni cikin addu'a, Allah ya ƙara min ikhlasi.
Na farko bai cikin riya dukkaninsu, ko ka bashi in ya gode maka ji daɗi, ko in bai gode maka ba ka ji babu daɗi, duk bai cikin riya. Amma dai yana rage lada ne. Inna ma nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Ba don ku gode muka ba su, musamman in bai hana ma gobe ka bashi ba. Ka bashi bai yi godiya ba, jibi da ka tashi bai sai ka koma bashi, baka cewa tunda bai yi godiya ba. In ka ki bashi don bai yi godiya ba lokacin yake shigowa, ka bashi ne domin ya yi godiya. Amma ka bashi bai yi godiya ba, Ba kaji babu daɗi, kowa yana son a gode mai. Allah in ya ba mu yana son mu gode mai. Don haka kowa yana son a gode mai. Don haka ka basuwa a gode ma, ka ji daɗi da an gode ma, tare da kai ba don a gode ka bai ba, amma an gode ka ji daɗi ba laifi ba ne. Kai ba don a yaba ka yi ba, amma an yaba ka ji daɗi ba laifi ba ne. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, mutum ne yake yin aiki alheri sai a yabai da shi, yana cikin riya? Ya ce tilka ajil bushral mu'min, wannan bushara ce ta mumini ta lahira, Allah ya gaggauto mai da ita. Don haka in ka ba mutum sadaka, ko ka ba mutum kyauta, ko ka ba mutum tufafi, ka ga yasa ka ji daɗi, to wannan bai rage ma komai na ladarka, wannan ba riya bace. In ka ba mutum abu baka ga yayi amfani da shi ba, ka ba mutum abu bai ma godiya ba, ka jiran ka ya tafi, ba riya kai ba. Sai dai inda ka haita batun da ka bashi ka fita batu ne, ko ya gode ko bai gode ba, duk dai ya fi lada. Amma in ka ki ko ba bashi akan bai gode ba nan, to wanne yana nuna ka bashi don ya godiya ne. Amma wanda ka basuwa don Allah ba, ko ka yi godiya ko bai godiya ba, amma mutum bai iya mallakar ɓacin rai ne da jin daɗin rai ne. Zaka ka ba mutum yayi ma godiya ka ji daɗi, baka iya mallakar wannan ka ji baka ji daɗi ba. Ka ji ka ji daɗi, ka ba mutum bai ma godiya ba, ka ji baka ji daɗi ba, ka iya mallakar wannan. Amma kana iya mallakar gobe ka bashi ko ka ki bashi. Zaka in ka ki bashi gobe, to wannan kai kana iya mallaka tai, kana iya tasarrufi ne, wannan kayi laifi. Wallahu ta'ala a'lam.
Wannan mace ce ta ce, malam, idan mace tana sallah, na san ya wajaba ta buɗe fuskarta. To malam, ga wadda take saka niƙabi a wurin sallah, in buɗe yake a gefen titi, tana tsoron wani ya ga fuskarta, idan ta buɗe ko akwai laifi, ko idan ta yi sallah da niƙabi me yafi?
In ta yi sallah da niƙabi babu laifi, shi fi zama daidai. Mace ba ta sallah da niƙabi, ba ta aikin hajji da niƙabi. To amma in akwai maza wurin, to tana sa niƙabi. Nana Aisha radiyallahu anha ta ce mun kasance wurin aikin hajji, idan muka kusanto maza sai mu saukar da niƙabin mu, mu rufe fuskan mu, mu saukar da hijab, niƙabi, mu rufe fuska. Don haka idan mace za ta yi sallah cikin inda maza suke, tana sa niƙabi. Amma za ta yi sallah ita ɗaya cikin ɗakinta, in za ta yi sallah wajen masallacin mata ɗai, mata ɗaya ne a wurin ko gefen mata ɗaya ne, to ba a sallah da niƙabi, sai in ana jin tsoron inda maza ka wucewa, ko kuma an ga mazan ko ana tare da su a waje ɗaya, wannan ko hajji ko sallah sai a sa niƙabi. Wallahu ta'ala.
Wanda ce, malami ne hukuncin wanda ya yi ma gemunsa dayin baki?
Akwai saɓanin malamai game da dayin da baki. Shi dayin da abinda ba baki ba ana yi. Annabi sallallahu alaihi lokacin da ya je aikin hajji, lokacin da ya je aikin hajji sai ya haɗu da Sayyidina Abubakar, sai Sayyidina Abubakar suka je aikin hajji. Mahaifin Sayyidina Abubakar dama musulmi ne, amma bai hijira ba zuwa Madina saboda me? Saboda tsoho ne. Don haka sai Sayyidina Abubakar sai ya kawo shi, duk fuska ce furfura ce fari fat. Sai Annabi sai ya ce hatta halla taraktum ash-shaykh fanatiyahu halla ghayyartum hadha al-bayada wa jannabtumuhu sawada. Sai Annabi ya ce da kun bar wannan dattijo mu mu zo mu gaishe saboda shekaru ne, da ba kawo shi shi ya zo ya gaishe mu ba. Sai Annabi ya ce da dai kun canza wannan farin kun nesantar da shi baki. Watan ba a bari furfura fari fat a canza ta, amma kuma sai Annabi ya ce da kun nisantar da ita baki. Kun kamar da mun karanta a cikin nan, Annabi sassa yana rine hurhura tai, amma yana nuhi rine ta da lalle ne. Zaka ana rine wa da lalle shi yafi inganci kuma shi ya tabbata kuma shi ne babu saɓani. Amma rinewa da wani abu baki to yana gittawa ga sabanin malamai, kauli mafi inganci kuma babu kyawu. Wallahu ta'ala.
Na wani ce, malam, da gaske ne sallan mai hula ta fi kammala akan wanda ya yi sallah ba tare da hula ba?
Wannan hadisi ne da bai inganta ba, hadisi ne maudu'i ma, kuma akan shi wa kusan masu da'ifun jiddan, akan shi wanda ke akan mazhabar Abu Hanifa suke cewa sallah da hulla ta fi sallah ba hulla so 70,000. Don shi in ka je masallatai na 'yan mazhabar Abu Hanifa zaka ga ana kawo kwando-kwando na hulla. In ka shiga duk ƙofar da ka shiga zaka ga kwando babba, zaka ga shi cike da hulluna. Kawai in ka zo ka ɗauka ka sa ka yi sallah, in ka ɗaze ka aje ka aje. Yana nan da yawa. Duk in ka je Dubai za ka gani, in ka je Makka, in ka je America, in ka je Ingila, in ka je duk ƙasashen da mutanen India da Pakistan da Afghanistan suka tafi suka yi zama a wajajen, in ka je masallacin wannan community din za ka ga Kwando gudan babba a kowane masallaci cike da hulla. Mutum kawai ka sau hulluna fi sabilillah ya zo ya aza, sai mutum ya sa ya yi sallah da su, domin sallah ta fi lada da hulla. Ba gaskiya ba ne wannan, bai inganta ba. Wallahu ta'ala a'lam.
Wannan ya ce, malam, akwai wani bawan Allah a unguwarmu, kullum bayan sallah asuba yake yin rakata alfajir. Ya ce saboda bai samun zuwa cikin lokaci. Ya ji wani malami na cewa ana iya ranka rakata alfajir bayan su ba, amma kada a mayar da shi kullum kullum. To malam, hakan ne ko kuma mutum da ya mai da shi kullum kullum babu laifi? Ya ce ina so in wa mutumin nasiha, amma ina so abin da inganta da zan fuskanta shi a kansa.
Abin da ya inganta shine ba a maishe ta bayan sallar asuba. Yana halatta a yi ta in an mance, radda aka mance ta a yi ta bayan sallar asuba. Bai taɓa tabbata annabi ya taɓa mance ta yi ta bayan sallar asuba ba, bai taɓa ba. Amma ya ga wani ya tashi cikin masallaci, hadisi na tun sunan Abi Dawuda, bayan an gama sallar asuba ya tashi raka'a biyu. Annabi ya ce mai asubu arba'a, sallar asuba ta kuma raka'a huɗu. Sai ce mai a'a ya Rasulullah, ban samu sallah ba, ban samu yin ta kahin sallah asuba ba, sai ni ta yanzu. Annabi ya tabbatar da shi akan haka. Amma mai sheta kullun nan ake, kullun haka ake yi, ba daidai ba ne. Don haka yana da kyau ka gaya mai cewa ba daidai ba ne kai ya mishe ta kullun bayan sallah asuba yake yi. Wallahu ta'ala a'lam. A taimakon da aka nema ne yanzu an samu naira 151,800. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Number account faɗi mu ji. Faɗi. 0.